لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 27 ga watan Satumba, shekara ta 2014, wanda ya yi daidai da 3 ga watan Zulhijja, shekara ta 1485. Za mu tashi a wannan littafi na Imam Bukhari, Al'adabul Mufrad. Za mu tashi a kan babi na 135, wanda ana cikin salon mu'amala tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Wancan kashin da aka gama daga kan babi na 134 zuwa baya yana magana kan abubuwan da suke taimakawa wajen rayuwar mutane ta yi kyau da san juna da ƙauna. Yanzu kuma za mu tashi kan jumlar rayuwar mutane. To za mu tashi inda Imamul Bukhari ce: za ka san sun ɗaga kashi? To, inda Imamul Bukhari ya ce babu husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u. Kowane addini, da na ƙarya da na gaskiya, ina nufin addinin da ya zo daga wajen Allah da wanda kuma mutane suka ƙirƙiri kayansu suke ganin hanya ce da za su bauta wa Allah, to akwai kyawawan halaye. Babu wani addini da babu kyawawan halaye cikin. Abin da ake ce kyawawan halaye su ne abubuwan da addini ya ce madalla da su, ko ya ce a yi ko iya bi su, ko kuma abin da al'ada ko mutanen gari ko mutanen ƙasa ko jinsi jinsi na wata al'umma suka ga abu kaza ya musu. Misali, a al'adar mutumin Afirka, kusan kashi 90 bisa ɗari nasa ya durƙusar da kansa ko ya durƙusa gaba ɗayansa ko ya kamar za shi ruku'u, wannan girmamawa ce da ɗan Afirka gaba ɗaya baƙar fata yake ganin girmamawa ne ga wanda yake girmamawa. Haka kuma a gaban sarkin garinsu ko shugabansa ya rusuna masa ko ya haka da kansa, girmamawa ce da yake ganin girmamawa. Wannan al'ada ce kuma addininsa ne, fahimtarsa ce. Da haka yin haka shi a wurinsa mai kyau. A wajen Balarabe da Bature, shi ma Bature yakan haka domin ana cewa lord ko lauyoyi ko suna cewa lordship. Da haka a wajen Bature ya gaisa da mutum ko ya saka masa fuska ko ya wani abu, girmamawa ce. Wannan kyawun ɗabi'u ne. Idan ka zo ka ƙi, sunansa ka yi munanan ɗabi'u. Babanka in ba shi ne ya ɗora wa kansa ya ce da kai salamu alaikum ba, a zo cikin mutane a ga kawai babanka haka masafaha, shi kuma ya miƙo maka hannu, to ba girmama shi ba, ka yi rashin kunya. Shi kuma babanka in shi ya buɗe ma ƙofa, bai mutunci ba, bai kyauta ba. Wannan haka al'ada ce mai kyau a wajen Bahaushe da ɗan Afirka. A wajen Balarabe, rungumi babansa ko ya sumbanci goshin babansa ko kuma ya shafa gemun babansa, a wurinsa girmamawa ce, ko wanda cido girmamawa ce. Amma mu a wurinmu rashin mutunci ne, rashin kunya. Da haka kowace al'ada, kowace al'umma akwai abin da ake shi kyawawan halaye, kyawawan ɗabi'u. Addini kuma akwai abin da shi kuma yake zuwa yake wannan kyawawan halaye ne, kyawawan ɗabi'u ne. Wasu al'adun Musulunci ya zo ya ce ya da su, wasu kuma ce yana da gyara.
Ya danganta. To wannan babu zai magana kan kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u na al'ada da na addini. Misali, musafaha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam bai karantar da mutane su yi musafaha ba a Makka, bai karantar da su su yi musafaha ba a Madina. Amma sai ga mutanen Abul Hasan al-Ash'ari, asalinsu mutanen Yaman ne, suka dawo daga Habasha shekara ta 7 bayan hijira. Da sun ga mutum, salamu alaikum, sai su yi masa haka. Sun mutane ba sa ganewa, sai su miƙa masa hannu, sai su ga ya gaisa da su. Sun san limaninsa masafa, amma ba mashahuriya ba ce, ba mashahuriya ba ce. Sun san masafaha, amma ba mashahuriya ba ce. Sai ga wannan da su zuwa salamu alaikum, sai mutum maka haka. Sun mutane ba sa gama gane, ba saba ba, haka ke yi. Annabi ya ce waɗannan mutane sun zo muku da kyawawan halaye masu kyau, ku riƙe. Daga ba kuma Allah ya sa albarka a ciki, sai an yi musafaha ma har zunubi ne ke zubewa kamar yadda ganye ke zuba a ƙasa lokacin bazara. To kaga al'ada ce mai kyau, addini ya karɓe ta kuma ya sa mata albarka. An fahimta? To shi yasa misali kamar mazhabar Imam Malik, ka ga babanka ka rungume shi dan ka gaishe shi, ko ɗanka ko babanka, makaruhi ne. Shi yasa ba mai a ƙasar mu, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam baya yi. In ka ga yayi, sai idan wani ɗansa ko wani masoyinsa da ya daɗe da gan shi ba suka haɗu, kamar da ya Usama, kamar da ya Ja'far. An fahimta? Amma al'ada ce ta Balarabe, ba al'ada addini ba ce. To nan za a yi magana ne kan kyawawan halaye na addini da kyawawan halaye na al'ada, tare suke tafiya. In ba addini ce a bari ba. حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن القاسم بن أبي برزة قال سمعت عطاء الكيخاراني. عطاء الكيخاراني، وترانا إمام البخاري أنا كراتين حديثي، sai aka zo kan wannan mutumi, sai Ishaq ibn Rahawiya, malamin Bukhari, shi ce wai ina ne Kaikharanin nan ne? Bukhari ce ai wani ƙauye ne ko gari ne a Yaman. Muawiya ya tura wanda daga cikin sahabbai aiki a wannan garin. Shi wannan mutumin ya ji hadisi ƙwaya biyu. Shine Ishaq ibn Rahawiya ce kai dai waɗannan mutane ka san su kamar da su ka zauna. An fahimta? Da haka wannan hadisansa ƙwaya biyu ne waɗanda ya ji daga wajen sahabi a ƙauyensu. Sahabi ya je garinsu, ko Jabir ko wani, ai a tura shi aiki a nan ne ya ji hadisi ƙwaya biyu. To ɗaya daga cikinsu shi ne wannan. Wannan ya nuna maka kulawarsu da har an san abin da ka sani, an san iya ilimin da kake da shi. An Ummu Darda radiyallahu anha. Wannan Ummu Darda akwai al-Kubra, ita ce wannan wadda ta mutu kafin mijinta a Sham. Akwai kuma Ummu Darda as-Sughra wadda aka aure ta bayan mutuwar wannan. To ita al-Kubra din ita ce wadda take aka tafi neman aurenta. Salman Faris shi ya fara ganinta, shi yana so zai aura. Don haka ya tafi ya nemi abokinsa Abu Darda, ya ce ina so ka raka ni mu je wani gida, akwai a gidan na gani ina so zan aura, nake so ka je ka nemo min aurenta. Suka taho, ya tsaya daga gefe, ya ce wancan gidan, ya shiga, ya gaisa da mutanen gida, ya ce abin da ya kawo shi Salman Faris mutumin kirki ne, annabi ya yabe shi, mai kaza mai kaza mai kaza, shi ne ya gani na so ku bashi. Suka ce ba ma shakkar nagartarsa da kamalarsa da mutuncinsa da addininsa, amma ba za mu bashi ba, amma kai da ka zo mun baka. Ya yi dum, suka ce je ka mun baka. Za ka yi taho waje, Salman Faris ya ce yaya, mai labari? Ya ce ba daɗi. Ya ce ya aka? Ya ce sun ce kai ba za su baka ba, amma ni sun bace. Shi kenan, Allah ya raban ka. Aka yi biki, Da aka yana kai masa ziyara su yi hira, yana jin wannan mata abokinsa. To ita wannan Ummu Darda ta ruwaito daga Abu Darda. Irin wannan misalin mai sauƙi ne a wajen musulmin farko da waɗanda suke da tasirin addini. Akwai Abubakar, lokacin da Murabidun waɗansu mutane ne da suke cikin ƙasashen Sahara, Senegal, Murtaniya, wani ɓangare na Morocco da Algeria da Libya, suka ga irin yadda daular to daga nan ne ba a ji, daga nan ne ko daga nan? Daga nan ne? To sai haka yanzu na jin za a ji ko? To su Murabidun ganin halin da daular musulmi ta shiga da kuma yanayin yadda shugabancin musulmi ya kasance a Andalus da kuma mulukun dawa'if, da kasancewar dauloli na musulmi suna ba da jizya da Kirista maimakon su a ba su. To ɗaya daga cikin shugabanninsu yana aurar da wata 'yar sarauta, sai yanke hukuncin cewar shi zai tafi Sudan da waɗansu ƙasashe wa'azi da karantar da mutane. Sai ga wannan matar tasa 'yar manyan mutane ce, ba za ta jure wa yawo a duniya da shiga sahara da zama da yunwa da shiga daji ba. Ya ce ni ina ganin zan sake ki idda, kuma ina da shawara kafin sake ki, akwai wanda na ga ya dace ki aure shi. Sai shiru tana kallon sa, sai ce ki aure Yusuf Tashfin, Yusuf ibn Tashfin, wanda shi zan bawa shugabancin wannan al'umma, shi ya kamata ki aure. Saka ta gama idda, ta ce ta gama idda, ya ce to kai Yusuf matan da na aura ta gama idda, kai ka aure ta. To su auren su wannan ba wani abu ne mai wahala, amma wannan a yanzu ba abu ne mai sauƙi ba. Amma an ka koma misali kamar a ƙasar Turai da ake zagin su, ake tsine musu albarka, wa baya neman budurwar da ƙaninsa yake nema, ko wanda yake nema, ko ƙawarta? Abun muni ne, mummunan abu ne a wurin su, amma ba a faɗa kirkin su sai a faɗi sharrin su. Wannan nau'in zalunci ne da aka saba. To annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi ce ma min shay'in, babu wani abu fil mizan wanda idan aka dora shi a mizani a lahira, babu wani abu wanda za a dora shi akan mizani a lahira asqalu, wanda yake da nauyi, min husnul khuluq, kamar kyawun hali. Ko shi zaka je lahira, babban abin da za a dora maka shi a sikeli baka lada mai girma, kyawawan halaye. Ya fi sallarka, ya fi azuminka ka nauyi, kyakkyawan mu'amalarka, kyakkyawan halinka, ba abin da ya kai su nauyi a mizani. Shi sa mai waƙa yake cewa ran da al'umma suka rasa kyawawan halaye, darajar ta tafi. Misali mafi sauƙi, yanzu an yi sallar isha dare ya yi, amma daga ƙarfe 9 na safiya zuwa ƙarfe 7 na safiya ka san ba daidai ake tuƙi ba, babu mutunci, ba ya kana, ba alkunya, ba girmamawa. Har gara ka tafi a ƙasa da ka tafi a mashin ko a mota, saboda babu wata alkunya ko ya kana ko mutunta ɗan uwa ko ɗan adam. Inda ya kamata mutum ya tsaya fita a guje, ya hango wani mutum da zai ba shi minti ɗaya ya ƙetare titi, ba zai iya ba, bai kai minti ɗaya ba ma.
Ya hango wani mutum ya sa sigina zai yi kwana, yana ƙoƙarin yin kwana, shi kuma yana ƙoƙarin wasu ya shige a keke a ƙasa. To waɗannan kyawawan halayen duk sun tafi. Don haka shi sa ba mamaki ko ina ka ga muna shiga. Da Kaduna ta fi Kano can tuƙi, ita ma ta koya saboda sharrin ɗabi'a da take satar ɗabi'a. Da tuƙin da ake a Kaduna akwai hankali, akwai nutsuwa, amma yanzu ba shi da bambanci da tuƙin Kano. Da irin wannan tuƙin sai ka je Lagos, to yanzu kuma babu shi a Lagos sai kaɗan. To waɗannan kyawawan ɗabi'un sun tafi. Da haka kyawawan halaye su ne za a lissafa su a cikin wannan babi. حدثنا محمد بن كثير قال حدثنا سفيان عن أعمش عن أبي وائل عن مسروق. Wannan Masruq ana cewa ba wanda ya kai shi ilimi a zamaninsa da fatawa da tsananin neman ilimi. In ya kama ibada, in ya kabbarta sallah, sai awa 2 a tsaye kafin yi ruku'u, har kafarsa ta kumbura. Har mutane sukan ce da shi, duk Allah ka rage wa kanka, domin an ce Masruq ko ce aka ce gobe tashin alkiyama ba zai iya bin Allah fiye da yadda yake bin sa ba, ba zai iya ƙara wani abu a rayuwarsa. Aka ce wanda zai iya masa magana ya ji yarsa Aisha. Aka ce ki je ki biya baban ki ya rage dora kansa wahala. Sai su same shi ta ce da shi, ya kamata ka rage wa kanka bin Allah da kake yayi yawa. Kike kina son baban ki shiga wuta? Ta ce a ita ce ki ni jarraba ba da miki an gafarta mun ki bani ta bakin ƙoƙari na. Wata rana yarsa yana zaune, ta zo ta ce da shi, zan je in yi wasa. Ya shiru. Ta ce zan je in yi wasa. Ya shiru. Aka ce ka ba ta ansa mana, ta je ko kada ta je. Ya shiru. Sai wani cikin ɗaliban sa ce je ki wasan. Yarinya ta zo wajen ka ta ce za ta je ta yi wasa, ka yi shiru. Ba na san an je lahira a cikin littafi na a gana ce a je a yi wasa. Ban ce saban Allah ba ne, amma ni ba zama da ciwon ce a je a yi wasa. Ni ba zan, wato shi na tsoron abin da an je lahira ba zai masa kyau ba shi, ko kuma zai ba shi wani lada mai girma ba. Amma da yanzu ne ya karanta ya da motsa jiki na yara ma ai lafiya ce. Ba shi zake yin PE ba a firamare. Amma shi a wancan lokaci yana ganin kalmar wasa a ce ya ce a je a yi wasa, ina ganin wannan akwai sassauci. An fahimta. To ya fi su Ibn Musayyib iya fatawa. Sunansa Masruq, sunan mahaifinsa Ajida. Umar ya sunan babanka Abdurrahman, domin Ajida sunan shi ne. Canza wa sunan babansa, ya ce ba za a canza sunan Ajida ba, sai ya ce Abdurrahman, dan sunan babanka sunan shi kai. Da ka ji da sunan babanka Abdurrahman. An Abdullahi bin Amr radiyallahu anhu qala lam yakun an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fahishan. Annabi bai kasance fahishan ba. Abin da kace fahish, misali Bahaushe ba zai ce zan je in yi fitsari ba, babban mutum ba zai ce zan je in yi kashi ba, ba zai faɗa ba. Amma zai ce zan zaga, zan kama ruwa, zan taɓa ruwa, ina da wata larura, zan ina zuwa, ko akwai buta a nan ina da buƙata. Ba za ka ji wata kalma irin wannan ba. To annabi ba fahish ba ne, ba za ka ji ta kalma mara kyau a bakinsa ba, ba za ka ji ta ba. Da haka kowace kalma zai mata kinaya. Wani lokaci ma malamai suke cewa idan ga wata kalma da a garinku ba ta da kyau, sai ku aro wata kalma madadin wannan ku tura taku don ta ba da amsa. Kamar gayaɗi, daga baya da aka waye gari ya zama da kowa ya gane me ake nufi, sun ɗauko ta ne daga wani wuri cewa ɓuya ko rufewa, amma da ta zama cewa ga abin take nufi kowa zai iya ganewa, aka sake canza mata salo. To.
Annabi kalmomin bakinsa ba za ka ji wata kalma da za ka ce bai kamata ya faɗi ba. Shine fahish, kalma mara kyau, ƙazantacciyar kalma mara kyau, mara daɗin faɗa. Wala mutafahishan, sannan kuma annabi ba mai alfasha ba ne, ba maƙarnaci ba ne, ba mai aikin banza ba ne, ba mai yin shirme ba ne, ba mai abin da ba shi da amfani ba ne. Wa kana yaqulu, annabi na cewa khiyarukum, mafiya alherinku, mafiya darajarku, mafiya martabarku, mafiya ɗaukakarku, mafiya kimarku, ahasinukum akhlaqan, waɗanda suka fi ku kyawawan halaye. Wanda ya fi kyawawan halaye ya fi ka daraja. In mutum fi ka kyawawan ɗabi'u ya fi ka daraja. In ka fi wani kyawawan ɗabi'u ka fi shi daraja. Ma'auni kyawawan halaye su ne ma'aunin kowace irin daraja ta mutum. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني يزيد بن هاد عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده. Ana cewa ba a ga wani baƙureshi mai mutunci kamar Amr bin Shu'aib. Annahu sami'a annabi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, wata rana annabi sahabbai suna zaune, ya ce ukhbirukum bi ahabbikum ilayya, kuna so in gaya muku wanda na fi so a cikin ku? Suka yi shiru. Wa aqrabakum minni majlisan yawm al-qiyama, kuna so in gaya muku wanda yafi kowa kusa da ni a lahira a mazauni? Fasa ƙasar qaumu, suka yi shiru. Ba adaha marrace, ya sake faɗa har sau biyu, suka yi shiru. Aw talatan, ko har sau uku, suka yi shiru. Qala al-qawm, a ƙarshe dai wasu suka ce na'am ya rasulullahi, muna so a sanar da mu. Qala, annabi ya ce ahsinukum khulqan, wanda ya fi kyawawan halaye. Shi sa Abubakar ya shafa kowa, shi sa ya zama shi ne sama. Duk waɗanda annabi sallallahu alaihi wa sallam yi musu bishara da aljanna su 10 lokaci guda, mala'ika Jibril ya zo, sahabbai suna zaune, Zubair ne ko shi kaɗai ne baya wani. Ya ce Abubakar ga mala'ika Jibril ya ce kai ɗan aljanna, Umar ga mala'ika Jibril ya ce kai ɗan aljanna, Usman haka, Ɗalha haka, Sa'ad haka, Abdurrahman haka, Sa'idu haka, Abu Ubaida haka. Aka bi lissafin mutum tara suna zaune. Can sai ga Zubair bin Awam yana zai ce kai ma an gaya maka. To waɗannan mutanen da aka faɗa wa lokaci guda su 10 rigis aka ce ‘yan aljanna ne, kyawawan halayensu da ɗabi'unsu ne, ba yawan sallarsu da azuminsu ba shi ba ne. Tare da cewa sallah muhimmiya ce, azumi muhimmi ne, haji da umara muhimmi ne, amma waɗannan kai za su amfana kai kaɗai. Amma kyawawan halaye za su amfani kowa. Kafiri zai amfana da su, musulmi zai amfana da su, fasiki zai amfana da su, mutumin kirki zai amfana da su, yaro zai amfana da su, mace za ta amfana da su, babba zai amfana da su, babba ƙarami zai amfana da su. Da haka annabi ce wanda ya fi ku kusa da ni a lahira, wanda ya fi ku soyuwa a wurina, wanda ya fi ku kyawawan halaye. حدثنا إسماعيل بن أبي أويس قال حدثني عبد العزيز بن محمد عن محمد بن عجلان عن قعقاع بن حكيم عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي صلى الله عليه وسلم يتي إنما بعثت، أبن يسا الله يا أيكوني لأتمم مصالح الأخلاق، dan in cika kyawawan halaye. Kowane addini akwai kyawawan halaye ciki, kowace kabila akwai kyawawan halaye ciki, kowace al'umma akwai kyawawan halaye ciki. Amma Amma akwai kyawawan halayen da babu su a nan, babu su a can, babu su a can. To annabi ya zo ya kawo ragowar da ba a san su ba, ko waɗanda ake ganin ba kyawawan halaye ba ne, annabi ya zo da ragowar. Da haka annabi shi ne ya cika ragowar kyawawan halaye. Da haka in kana neman kyawawan halaye sai a musulunci za ka same su jumla. Dukkan wata ɗabi'a mai kyau a kowace ƙabila, a kowane jinsi, a kowace al'umma, a kowace ƙasa, kyawawan halayenta akwai shi a musulunci. Idan ka ga ana saɓani da rigima, fahimta ce. Ita kuma fahimta kowa da irin tasa. Mai mummunan fahimta ma baya tsammanin mummunan, kamar yadda mai kyau yake rigima a kan tasa, haka mai mummuna yake rigima a kan tasa. To babban abin da yasa Allah ya aiko ni shine domin in cika kyawawan halaye. Sai ce salihu, waɗanda suka dace da kowane zamani, da kowane lokaci, da kowane yanayi. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، أن عائشة تشي: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين. Duk lokacin da Allah ya ba annabi zaɓi akan abu biyu, ko kuma wani dalili ya zo ya sa annabi yake da zaɓi akan wasu abubuwa guda biyu, illa ikhtara aysarahuma, mafi sauƙi zai ɗauka. Duk lokacin da wani abu guda biyu zo gaban annabi, to annabi na ɗaukar mafi sauƙi, saboda ɗan adam akan mafi sauƙi aka gina shi. In kana son ka gane haka, ka ɗauki waya analog. Kafin analog da wata ce ita daban, wannan daban, ko ka wana, sannan ka ɗauke ta kuma ka kama magana, kuma wannan ga wannan a kunne, ga wannan kuma kana magana, ko ba ka ba ne da ko haka yake. Aka zo aka waye gari kuma aka wata kawai da kace kirr in kara sai ka ɗauka, kana ji a nan kana faɗa a nan, har ma bai maka daɗi ba sai ka danna nan kawai ka dinga magana a nan. Ana na aka kawo wata 090 gajijiya, amma duk da nauyin mutane suna ɗauka don ta hoton sauƙi. Ana na ka zo aka yi wata, yanzu ga su nan kullum da an canza waya sauƙin yana ƙara sawa kowa yana tafiya. Ashe ɗan adam akan sauƙi Allah ya gina shi, domin ko ana ta sauƙaƙa masa rayuwarsa karɓa yake. Motoci na da in ka shiga kamar ka shiga dutse, amma yanzu ga shi nan masu sauƙi, in ka tafiya kamar ka tafiya akan ruwa. Jirgin sama a zo da kifar felar ta juya, ɗan ƙarami tashi hu kana gigigigigi, kai da direban ba a san wanda ya fi wani jijjiga ba. Amma yanzu an zo da jirgi, tun ana yawo da haka har ma an watsar, an zo kawai shiga shirya shi kawai kwance sa kawai kama karatu, kawai sai dai je garin da kake so ya sauka. To a shi ke ɗan adam akan sauƙi aka yi shi. Da ƙofa ka zo ka ja wannan ka buga wannan, yadda ka zo ma ka ji ƙanshin ka kawai sai ka buɗe. To za ka ashe ɗan adam akan sauƙi Allah ya gina shi. Za ka shi sa annabi sallallahu alaihi wasallam duk wani abu in ya zo gaban sa mafi sauƙi ke ɗauka, saboda shi ne ya dace da rayuwar ɗan adam. Sauƙi da sauƙaƙawa in dai ba saɓon Allah. To duk lokacin da abu guda biyu zo gaban annabi, in laftara aisarahu ba sai ya ɗauki mafi sauƙi a ciki. Malam ya kun isman, sai fa idan shi ne yake zunubi. Idan mai sauƙin mafi sauƙin zunubi ne zai ajiye shi, sai ɗauki mai tsananin, amma ba haka ba mai sauƙin zai ɗauka. Fa iza kana isma, idan ya kasance zunubi ne, kana abadan nasa minhu, ya fi kowa nisantar abin da yake na zunubi. Wa man taqama rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam li nafsi, annabi bai taɓa ramuwa dan an masa laifi a karan kansa ba. Amma bai hana ba an maka laifi karama, bai hana ba, ko ka nemi haƙƙinka. Sa'id bin Musayyab ya ce ni ba zan cuci mutum, amma wanda ya cuci ni ba zan yafe ba. Ibn Majishun ko Ibn Masalama abokinsa ya ce wanda ya cuce ni Allah ya yafe masa, ni ko ba zan cuci mutum ba.
Imam Maliku aka ce wanne za ka ɗauka, ya ce kowa ya ɗauki wanda ya masa daidai. To shi kenan. Da haka wanda ya yi rigima akan haƙƙinsa bai laifi ba, wanda ya ce Allah ya isa akan an zalunce shi bai laifi ba, wanda kuma ya ce aje na yafe shi ma bai laifi ba. Kowa ya ɗauki abin da ya dace da shi da ɗabi'arsa. Sai dai kawai ka yi la'akari kafin ka ce baka yarda ba inda za ka gobe, don kada ka ƙi yarda yanzu, gobe kuma ka zo da buƙata sai maka illa. An fahimta? Shi sa Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi wa la in sabartum la huwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka illa billah inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Lakin maka ba daidai ba karama, amma idan kai haƙuri zai fi maka alheri. In za ka yi haƙuri don Allah, Allah yana son mutane masu yin abu mai kyau. To annabi bai taɓa rama abu da an masa laifi ba, illa an tunta haka hurmatullahi ta'ala, sai fa idan an keta alfarmar Allah da an karya doka ba a zuwa. Ka wannan mulki ne, ki zama mai sauƙi, mai sassauci, mai afuwa, mai rahama. Amma wanda duk ya karya doka, ko ɗansa ko matarsa ko abokinsa ko babansa ko wansa ko ƙaninsa, ba magana. Umar bin Khattab in ka shiga gidansa ka same shi da 'ya'yansa ko da matarsa, ba za ka ce shi ba ne. Ana wasa, ana raha, 'ya'yansa ƙanana ya musu doki, yana tafiya ƙas ko ya tsora su a kafaɗa, ya dinga tsalle yana wasa a cikin gida, yana halifa. Ai wata Abdurrahman bin Auf ya zo same shi, ga matansa a zaune, shi kuma yana ta wasa da yara, ana ta doki kamar yaro. Sai Amirul Mu'minin ya kace ita sun uwarsu ma ga kan take tana so hauna sai ka samu linzami su tafiya, amma da sun zo aka kauce hanya sai mutum da su banda nan. Abin da ake so shi yasa zai kafa doka sai tara mutane gidansa, ya ce zan kafa doka. Ba zai gaya musu akan me zai kafa dokar ba, amma zai gaya musu ce zan kafa doka wanda duk ya karya ta a cikin ku ninki biyu. Shi ya rage gare ka kaje ka saurari dokar. Shi an fahimta. To idan aka keta alfarmar addini ko alfarmar Allah, ba ina nufin irin addinin zamani ba, a ɓata maka ka ce an ɓata wa Allah saboda kana liman ko kana malamin wa'azi ko kana mai san addini, ka ce ai Allah aka wa laifi, kai aka wa laifi. Ba za a yi wa Allah laifi ba sai da bayani. Don mutane da yawa dan suna son addini ko suna wa'azi ko suna limanci ko suna karantarwa, da an musu ba daidai ba sai su wai Allah aka yi wa, wai an wulaƙanta addinin Allah kamar su ne addinin. Ba haka ba. In an ɓata wa liman sai an zauna an ga da liman da wanda ya ɓata masa waye da gaskiya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum da Yahudi wanda dai shi aka faɗa a duniya ko ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ɗayan abu waɗannan kun fiye taurin bashin ya hau Annabi da maganganu marasa kyau. Umar bin Khattab ya fusata ya kama Yahudan nan, Umar ya ce sake shi. Annabi ce da Umar sake shi, ya ce sai ka saurari me yasa yake wannan magana, ka ji bayaninsa ka ji nawa. Yace to me yasa yake yi? Yace ba shi yake bi na, amma shi bai san lokaci bai bai zo. Da ka kamata yayi ka ce da ni yi ƙoƙari in biya shi, shi kuma ka gaya masa ka ce lokaci bai ba. Kaga bai zuga shi ya kama shi ya ce a jikin shi ba saboda shi akar makallahu. Kun fahimta? Domin da yawa abin da yake afkuwa kenan, malaman addini, masu san addini, masu kishin addini, masu wa'azi, ko yaya aka samu rigima da su sai su ɗauko Allah da addini su ajiye shi, shi aka ba wai Allah aka taɓa. Ba haka ba ne, su aka taɓa. Sai inda aka taɓa Allah sai a ce Allah aka taɓa. Dan misali yanzu na ruwan da zuwa shi ko nan ishara mun tafi, ai babu ruwanku.
Abinda kawai za ku shi ne cewa me yasa ya mare ni? In ya bayani sahihi shi kenan sai ce baka kyauta ba. Kai kuma da an ka tashi malam ta kaso ne. Da na ta bi. To Allah kiyaye. Sayantaqimu lillahi azza wa jalla biha. To a nan sai annabi hukunci dan an ketar afran alfarma Allah. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن زبيد. Wannan Zubayd ba shi da aƙida mai kyau, amma mutumin kirki, amma ba shi da aƙida mai kyau. Kwana yake na sallah. Irin mutane ne masu zuhudu, masu tsantseni, masu bin Allah, ƙazamai. Amma kullum baya bacci sai da safe, kwana yake na sallah. Dalili saboda malamin sa za mu karanta shi ma irin. Amma inda duk ake neman mutum mai tsantseni, mai bin Allah, mai ibada ya kai, amma ba shi da aƙida mai. An fahimta? To an Murra, an rufe ga Murra. Shi Murra yana daga cikin malamai masu ilimi, masu fikihu, masu hadisi. Kullum yana yin sallah raka'a 600. Kaga wannan aiki ne. Kun san su tabi'ai bin Allah ta ibada, wato abin nasu ya shallake hankali. Domin an ce in yi sujuda a ƙasa, kamar misali a ce in yi sujuda daga nan sai ka je sabon gari ka yi sayayya ka dawo, bai ɗago ba. Kamar Abdullahi bin Zubair yake, wanda in yi sujuda a masallacin Makka ko ya ruku'u, tsuntsayen harami sai su hau bayan su ta wasa su yawo, sun ɗauka dutse ne. Ko yana tsaye yana sallah sai su hau nan saboda ba zai motsa ba. Su shi ma Murra haka yake, in yi sujuda wani lokaci har sai ka tafi, ka je ka tafiya, ka je wajen biyan bukatarka, ka je kasuwa ka yi siyayya ka dawo, bai ɗago daga sujuda zai ci kai ba. Wata kuma ya kama sallah sai ya raka a 600. An fahimta? To amma dai ba a tsora maka wannan wahalar ba, sai dai kai guda biyu ko huɗu ko shida ko takwas ko 10, daidai yadda za ka iya kawai. Yanzu ka zo ka ce da mutumin da ya tsufa, yanzu kai za ka iya raka 600 yau? Har da ba zai iya ba. Ya za ka iya 60? In kai lafiyayyen guda 10 ma sai ka gode Allah. To an fahimta, kowa da yadda Allah ya halicce shi, da yadda Allah ya ba shi dama. Ana Abdullahi kana inna Allah ta'ala qasama bainakum akhlaqakum. Allah ya raba tsakaninku, kowa Allah ya raba ɗabi'arsa da halinsa ya bashi. Wanda aka haife shi a wata Januwari, halayyar mutanen Januwari ne. Wanda aka haife shi a February, halayyar February ne, ko March ko April ko May ko June har zuwa ƙarshe. Wanda aka haife shi lokacin damuna ko lokacin sanyi ko lokacin zafi ko lokacin da baya cikin waɗannan, dole halayyar waɗannan. Wanda ya tashi a wani wuri wanda yake babu fahimta, babu hankali, dole tashi babu fahimta, babu hankali. Wanda tashi da yake da wayewa da fahimta, dole tashi cikin wayewa da fahimta. Wanda ya tashi tsakanin uwa da uba ke da humai, dole ya ƙyale ke da humanci. Wanda tashi tsakanin uwa da uba wayayyu, dole ya ƙyale wayewa. Wanda ya sami ilimi, dole ya tafiya ta mai ilimi. Wanda ya samu jahilci, dole ya nuna jahilci a fili gwargwado. Da haka Allah ya riga ya raba, kamar yadda masana ɗabi'ar ɗan adam masu sociology da biology da zuwa suke kallon psychology. In kana son ka gane wannan, cartoon na yara, ilimin waɗannan mutane yana tafiya. Akwai cartoon na 'yan shekara 2, shekara 3, shekara 4, shekara 5, shekara 6, shekara 7, shekara 8, shekara 9, shekara 10, 11, 12, ya tsaya.
Katun ɗin da ɗan shekara 5 zai kalla, idan ka sa ɗan shekara 7 ko 9 ba zai kalle shi ba. Da ya fara zai kuɗi saboda ƙwaƙwalwarsa ta fita daga jiki. Tun yadda kake ganin wannan bambancin ɗabi'ar yana tafiya, haka bambancin halayen mutane suke tafiya da rayuwarsu. To Allah ya raba halayyar mutane, kowa an raba nasa rabon an bashi daga ran da aka haife shi, ya danganta da wani wata aka haife shi, wani zamani aka haife shi, wani lokaci aka haife shi, a wani gari yake, a wani yanayi yake, ƙasar nan a ina take a duniya, a ɓangaren gabas take ko a ɓangaren yamma, ko a tsakiya, ko a ƙasar sanyi ko a ƙasar zafi, ko a equator. Kowanne yana da tasiri da bai isa fita daga wannan ba, sai dai ilimi da tarbiyya yau da gobe su danna wani su ƙyale wani. To annabi ya ce qasam inna Allah ta'ala, Allah qasama bainakum akhlaqakum, Allah ya raba halayenku a tsakaninku, kama qasama bainakum arzaqakum, kamar yadda ya raba arzikinku na ci da sha, ba na kuɗi ba, na ci da sha, yadda kowa zai ci abinci, yadda kowa zai sha, yadda kowa zai tufafi, yadda kowa zai rayu, kowa an yanka masa, wani da sababi, wani ba sababi. Wa inna Allah ta'ala, Allah maɗaukaki, yu'til mala man ahabba, Allah ya tashi ba da kuɗi yana ba wanda yake so, wa man la yuhibbu, har wanda baya, da kafiri da mumini da fasiki da salihi da lalatacce da shakki da mabarnaci da shallaci, duk kowa yana samun kuɗi, da wanda Allah yake so da wanda Allah baya so, duk suna samun kuɗi. Wanda duk ya bi hanyar da zai samu kuɗi zai samu, wanda kuma bai bi ba komai imaninsa ba zai samu, wanda kuma ya bi komai lalacewarsa zai samu. Da haka Allah yana ba da arziki ba ruwansa da nagartarka ko rashin nagartarka, domin kuɗi ba ruwansa da nagarta. Wala yu'til imani, amma Allah baya ba da tasirin imani illa man yuhibbu, sai ga wanda yake. Sai zama da imani maka tasiri ya runa a jikinka, ka fifita abin da Allah yake so akan abin da kake so, ka fifita a yarda Allah akan yardarka, ka fifita son zuciyarka da abin da Allah yake so, ka fifita abin da Allah yake so akan son zuciyarka. Wannan sai wanda Allah yake. Ka zama nagartacce sahihi, to shi Allah ya saka. Amma idan ka zama musulmi shaki, Allah yana son ka domin ya baka imani, amma ba za ka zama cikin sahihai na cancan ba. Faman danna bil mali, wanda yake da kuɗi ya ɓoye, an yi fiqahu, baya son ya kashe, wanda ya zama marowaci kuhungu, wanda baya son naira ta fita waje, don banda addini, don banda annabi, yaushe za a zo a ce kana marowaci kuma a gaya maka mafita ne arha? To annabi ya ce faman danna bil mali, wanda ya ɓoye kuɗinsa ya danne su, asalin dannu shine ka sa wani abu a matsi matsi, ka matse shi, ka danne shi yadda ba zai kwasu ba. Ma'ana wanda ya zama cikakken marowaci ƙanƙamu, ya zama ƙuhungu ba kamoriya sai busa, to ya zama ƙaho. Wa khafal aduwa, amma kuma yana jin tsoron makiyi kada zai taɓa masa kuɗinsa. Wa an yujahadahu, sannan kuma yana jin tsoro kada shi makiyin nan nasa ya zo ya yaƙe shi da ƙarfin tsaya ya karɓi masa kuɗi. Wa habal laylu an yukhadidahu, yana jin tsoro kada dare ya yi a yi masa sata, ko yake jin tsoron kada dare ya yi hasara. Falyukthir min qawli la ilaha illa Allah wa subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Wanda dai ba san yayi kyauta sai ta subhanallahi alhamdulillah. Kawai duk wanda ya ga baya san kuɗin sa su fita, baya san a taɓa masa kuɗin sa, to ya je kama subhanallahi alhamdulillah la quwwata illa billah. Kaga banda annabi wajibi maka wannan hanya mai sauƙi na ha. Kamar yanzu misali ka je ka shekara 35 kana aiki, ka ɗebo kuɗin ka kowa wani mutum da zai zo da yake suka yadda ka yi ritaya a ba garatutinka, Kawai shi ke sai ka ƙyale wani ya zo kawai saboda ya iya wayo ya ka da su. Ai zai ka ce to kuɗi na zan ajiye su ko nan da shekara ɗaya ne kafin tunanin sahihiyar hanyar da zan kashe su. Ka kama tasbihi kai sai da larura ka zaro ₦10 ka ci abinci. An fahimta su? To da ka yi ce mutum da yake cikin wannan hali ina ce da la ilaha illallah wa subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar. Babu ya ce babu sakhawatun nafs. Sakhawa, abin da ke sakhawa shine abin da shata yake faɗa wa ƙasa, kuma a zuciya akwai hairi, wato wanda yake akwai alheri a zuciyarsa, akwai son alheri a zuciyarsa, akwai ƙaunar al'umma a zuciyarsa, akwai ƙaunar jama'a a zuciyarsa, akwai son kyautatawa a zuciyarsa, akwai tausayi a zuciyarsa, akwai rashin girman kai a zuciyarsa, akwai rashin kyama a zuciyarsa, akwai rashin girman kai a zuciyarsa. Duk wani abu da yin zaman cewa zuciyarsa za ta nuna cewa sahihin mutum ne, sense of consideration da bature yake cewa, ko wanda zama humble, zo mai tawalu, to shine sakhawatin nafs. To ma'ana wanda yake da tsarkan tunani da tsarkan zuciya, to akan su za yi magana. حدثنا يحيى ابن بكير قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن قعقاع عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي في ليس البناء عن كثرة الأرض، ba yawan kadara ko gidaje, motoci, filaye, kamfanoni, ƙarƙashin duniya ba shi ne wadata ba. Walakin gina ginin nan, zuciya ta zama wadatacciya shi ne wadata. Sai zama da cewar alherin da Allah ya ma ba ka ganin ƙanƙantarsa, alherin da Allah ya wani ba ka jin haushinsa, ni'imar da Allah ya maka ba ka ganin ƙanƙantarsa, ni'imar da Allah ya wani ba ka ganin girmanta. Ta haka sani wannan shi ne wadata. Sai zama da cewa abin da Allah ya ma shi kawai kake kallo, ba ruwanka da abin da Allah ya wani. Amma ba wai ka tara dukiya ba ne, domin da yawa waɗanda suka tara dukiya sun fi ka wahala. Kullum yawon neman ta kuma suke yi babu ci. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد بن زيد وسليمان بن المغيرة عن ثابت عن أنس رضي الله عنه عن أنس بن مالك عن أنس رضي الله عنه قال أنس يتي خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين ne wa annabi hidima aikin gidan annabi na shekara 10 ina hidima a gidan annabi. Fama qala li uffin qat, annabi bai taɓa shi da ni uffa. Ita kalmar uff ƙazantar farce, farcen kai kare ƙazanta, ko kuma kunnen kai kare wannan ƙazantar da za ka ɗebo ta ganta haka, shine uff. To idan aka tuno wannan ƙazantar kana sha'awarta, idan aka ci wannan ƙazantar farcen ka ce tana burge ka, shine cewar ka nuna wa mutum ba shi jiki ko bai kyauta ba ko wani abu wanda ya kama da haka. An fahimta? Wato kalmar da za ta nuna cewar ka tare shi, kamar ka ce shaya shan ban shan. To annabi bai taɓa ce ni ubba wa ma qala li li shay'in lam af'alhu, bai taɓa gani na akan wani aiki da ban yi ba, illa kunta fa'ala ala kunta fa'altahu, ya ce dan me za baka yi kaza ba, wala li shay'in fa'altahu, kuma idan na aikata wani abu ba zai ce da lima fa'altahu, me yasa kai, saboda yana la'akari da shekarunsa, dan shekara 9, domin yana da shekara 9 ko shekara 10 ko 12 aka ba shi wajen annabi. To wannan abin da ɗan zamani a turanci ake cewa children psychology, cewa sanin ɗabi'ar yaro da yadda za ka yi mu'amala da yaro, domin shi yaro tunaninsa da fahimtarsa ɗabi'arsa daban take.
Za ka yi, za ka yi ma'amala da shi, za ka tafi da shi ba daidai da za ka tafi da babba ba. Bari kuma wanda yake ka ɗauko shi mutumin ƙauye, ban san komai daga aikin noma sai aikin gona. To in ka zo ka ɗauki wannan, ai dole za ka kuma gida irin na annabi, gidan mutane, gidan jama'a, dole wannan yara a masa sassauci domin ya zama ya iya tafi da al'amura. Ba ana nufin shagwaba ba ne, abubuwa ne guda biyu: hankalin Anas za ka kalla da kuma hankalin annabi da haƙurinsa. Anas yana da hankali da tarbiyya, domin misali ya fito mahaifiyarsa ta aike shi, ya fito kenan za ki aikin babarsa, annabi ya gan shi a hanya, ya ce Anas, ya ce na'am, ya ce zo, ya zo, shi ma ya aike shi. Sai ce da shi babata ta aike ni, bai zai masa haka ba. Ya tafi ya je aiken da babarsa ta aike shi, don shi ne farko. Ya zo ya je aiken annabi, shi ne na biyu. Da ya dawo ya fara koma wajen mahaifiyarsa domin ya kai mata aiken da ta yi. Ta ce tun ɗazu kana ina? Yace bayan na fita daga aikenki, annabi ya ganni a hanya ya aike ni. Tace na aike kai cewa wannan bai shafe ki ba. Sai na gode da hankali. Yace ke dai ga naki aiken, shi kuma zan kai masa nasa aiken. To kaga ai wannan yana da hankali. An fahimta? To dan haka a shi kenan dole ka ce Anas mai lura ne. Ko misali annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, ya tafi kasuwa inda yara suke wasa, ake tara musu yashi su yi wasa a zaura. Ya ga yara suna wasa, shi ma shiga wasa, kamar gardo gardo, ya shiga wasa na yara. Annabi shiru shiru shiru, bai ga da aikensa ba. Sai ta sai ba hanya, yana zuwa sai same shi cikin yara yana wasa, ya tsaya a bayansa. Yara sun duka ana ta gardo gardo gardon buda. Sai wani yaro da kai sai ga annabi, sai wani ya ga annabi, shi kuma dukkan da kai ana kai idan ana ta kallo, sai shi ma haka sai ga me yayi a gaba a cikin kallo. Sai na ga annabi sai ina ganin ka yanzu na tuna sakonka. Ita shi fita a guje. Annabi fashe da dariya, sai koma. To kaga yanayin wannan za ka kalla, an fahimta? Wanda za a kalla da ka koyaushe ba kawai za ka kallo da gefen ba ne, kallo nan kuma gefen. Ana tana da hankali, annabi na da haƙuri da iya ma'amala. An fahimta? Kada ka je ka zama ta Shehu Jaha. Shehu Jaha zai aiki ɗansa sai ya zane shi. Shi ce abin da ya sa zane ka dan kada ka je ka yi laifi ka da yi dukan banza. Galan fara dukan da kafin ka tafi, yadda in kayo laifi ka ga shi ke. To wannan me yi masa? Baya kada ke shi tun kafin ya laifi. Sai dai ta mata Allah na tuba zan yi laifi. Ko? Sai dai wannan. To. حدثنا ابن أبي الأسود قال حدثنا عبد الملك بن عمرو قال تحامى ابن عبد الرحمن الأصمي قال سمعت أنس بن مالك رضي الله عنه يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم رحيما. Annabi mai tsananin tausayi ne da jin kai. Wa kana la ya'tihi ahadun illa wa'adahu. Duk mutumin da ya zo wajensa ya ce a taimake shi, in babu sai ce ka dawo rana kaza. Hanyoyi guda biyar ne na annabi. Wani in ya zo, in ya tambaye shi akwai abin ya bashi. Wani in ya zo idan babu abin ya ce ka dawo lokaci kaza. Wani in ya zo ya ce da shi ka yi haƙuri. Wani kuma in ya zo cewa wallahi ba zai yi ba, wallahi abin da ka ɗauko ba zai yi ba. Wani kuma in ya zo ya ce to yanzu ka je ka ci bashi, in lokaci ya an samu ka zo a baka. Daga ba koyaushe ne kowace ƙofa a buɗe take ba, ya danganta. Don waɗansu sun zo suka ce a ba su abin hawa, ce wallahi ban da abin da zan ba ku, ba za ba ku. Wasu kuma sun zo ce ku je ku samu bashi, wasu kuma sun zo ce ku dawo lokaci kaza, wasu sun zo ce ungo. An fahimta? To amma shi ne Farazdak yana yaban halifa, ya ce laula tashahudahu ma qala la qat.
Yace ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudahu lakana la'uhu na'am. Farazdaq wani haziƙin mawaƙi ne, shi da abokinsa su biyu mawaƙa ne guda biyu, kowanne ne ɗan uwansa zambo, kuma kowanne haziki ne, kamar rigimar Shata da ɗan Mani da yake cewa mata su aure, yake tsoho zai sabota ni wancan. To shi Farazdaq mawaƙi ne, to shi ne yake wa halifa waƙa, yake cewa baya cewa a'a sai dai a tafiya ne, ba dan a tafiya ba da sai ce yayi. To duk da haka ne ba koyaushe ne za ka zo ka ce, kada ka zo ka ce ya annabi layi, ka je ka dinga ɗiba kuɗin kana zubarwa ba. A in ka shiga uku wani ce ne ka. An fahimta? Yawwa, ka yi a hankali, kada idan ka rufe ka ce a kai za ka yi kamar yadda annabi yake. A'a, ka dai yi a hankali. Bari ma mu yanzu a ƙasar mu da kamar a ƙwace abin da yake hannunka a sa aljihu. In ka zo ka kama wannan, su kuma 'yan siyasa sun zo sun ɗore ƙarya gindi su ma sai ta yafi, har mutane suna ganin wannan yafin shi ne aiki. An fahimta? To na haka da ka je ka saki jikinka ka ce ai annabi, ka zama mai tausayi, mai kyautatawa, mai taimako, mai alheri, amma kada ka bi shi ka wuce iyaka sai ka shiga rigima. To wa an jazlahu in kana indahu, idan ka zo ka tambayi annabi idan akwai abin sai baka. Wata rana wa uqimatu salat, wata rana an tada iqamar sallah. An gane ku? An tada iqamar sallah. Wa ja'ahu a'rabi, sai wani mutumin ƙauye ana nan tare da shi fa ya zo, an tada iqama za a yi sallah, sai mutumin ƙauyen nan ya miƙe, ba a kaza da sauri ya riƙe riga annabi, zai fa kabbarta sallah kamar liman ya za yi iqama zai kabbarta sallah. Fa akhadha bi thawbi, sai riƙe tufafin annabi. Fa qala, yake inna ma baqiya min hajati yasiratun, lafiya za a tada sallah, ni kuma wannan da ragowar buƙata ta ƴan kankanuwa ce, ba a gama ba, ban gama ba. Wa akhafu an saha, ina jin tsoro kada kafin a yi sallah a gama an manta. To ai kaga wannan shine, ka san wannan ba wannan abu kauyen ma wato ba irin ba ne, wannan wawa ne tsantsa. To amma kuma ai inda aka tsiro makaho a nan yake rawa har ya fasa ƙwarya. Sai ka wani ka ci da shi wawa ba, saukin annabi ya gani ko kuma yanayi na rayuwa. Kuma a cikin mutane kamar da makaranta a makon da ya wuce, ai waɗansu haka Allah ya su ga ko ni ke zai karɓa kawai kawai karɓar da suke kawai, ka yi haƙuri da yadda suke. To shi ne ya tashi, kaga yana zaune cikin sahabbai, ya faɗi yan bukatunsa an saurare shi, kuma na tsammanin an tashi za a yi kama za a kabbarta, annabi zai kabbarta ya tunda wata bukatarsa, kawai riƙe riga annabi ya rigarsa, bismillah, inna ma baqi min hadisi yasiratu, akwai dan abin da ya rage mu na buƙata ta ya kankanuwa, wa akhafu an saha, ina jin tsoron kada manta. Annabi ya jaji suka koma ƙofar, kamar ƙofar masallaci, kamar wannan ƙofar, suka koma daga waje, suka ja gefe guda, ya kama zance har mutane da suke tsaye suka gaji da tsayawa, waɗansu suka zauna. Ka san sai ka je gidan 'yan siyasa ka ga yadda suke yi, wani mutum kawai to kawai dan dai a saurare shi kawai kullum yadda yake misali, ko saboda wai shi ɗan siyasa ne ko shi ɗan ƙuri'a ne ko ba ka suke ba, ko kuma kawai yanzu yana ganin cewa a'a shi kafaita ta kenan. Kuma kan samu waɗansu 'yan dama, wato 'yan galabi kawai in suka zo su gwada cewa su special ne, sukan same su wanda kawai kwakwalwarsu ba ta karanta daidai, su zo salamu alaikum, ko su suke a san wasu daban suke, sunan musamman ne, ko ƴan uwanka ne, ko ƙannanka ne, ko ƴaƴanka ne, ko surukanka ne, ko yayyanka ne, ko kawai su zo su nuna gadara kawai. Akwai irin wannan kida kuma waɗanda ba su tsaya su yi la'akari da nan ko can. Zaka annabi zai su tsaye da mutumin ne tsaye da shi, har waɗansu suka gaji da tsayawa suka zauna, har wasu kama gyangyaɗi bai sako shi ba. Sannan annabi daga baya dawo Ba a sake tada iqama ba, wayancan kuma suka zai suka sallah. To wannan abu ne na fuqaha wanda mu ba fiqh muke karanta ba, cewa ba ta da iqama, sake ta da iqama ba, waɗanda suka gengedi ba sake alwala ba, wasu ma su ce irin baccin nan abu suka dawo da shi, duk dai ba sake alwala ba aka yi sallah. Wannan masala ce ta malamai. Irin wannan a wajen annabi ba wahala ba ne, shine samahatu nafs, ba za ka iya sake shi da wuri ba. Annabi zai wahala ka iya sake shi, zai wahala ka iya sake shi, za ka iya da wuri ba. Misali wata yana huɗu ba kamar wannan mambarin ran juma'a, kawai wani mutum ya shigo ishe ko a guje, mutumin ƙauye kawai ya ko mutane ya zo ce ya rasulullah, na zo karantar da ni addini. Annabi ya sako daga kan mambari, aka ɗauko karaga aka ajiye ta gefe guda, ya zauna ya kama bayani. Aka gama su ne kuma ya hau kan mambari ya kaci gaba da sallah. Saboda ba zai sake ba, ba za ka iya sake shi ba, ba baya sakewa ba ne, amma ba za ka iya ba cikin sauƙi, ba za ka iya sake annabi ba cikin sauƙi, ba zai sako ba, saboda samahatin nafs, zuciya tana da faɗi da girma da ba za ka iya shiga cikin ta kai ba ka ba banga banga ba ka iya rufe ta. Kafin annabi ya cike da wahala. An fahimta? To musamman in ba wani ka ci zarafi ko ka wulaƙanta ko ka muzanta ba, to a nan ne ba zai yi abin nan. Faqama ma'ahu, annabi ya tsaya tare da mutumin nan hatta faraga min hadisi, ya har ya gama bayanin bukatarsa. Thumma aqbala fa salla, sannan annabi ya zo aka yi sallah. حدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان ابن المنكدر عن جابر قال جابر ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم شيئا فقال لا. Ba a taɓa tambayar annabi ya ce a'a ba. Wannan shine kashi 99 da rabi. An fahimta? حدثنا فروة بن أبي المقراء قال حدثنا علي بن المسهر. Wannan Ali bin Mushir ɗin nan, Mushir malami ne sahihin mutum, mai rayuwa mai kyau, rayuwa ta addini, rayuwa mai tsafta, rayuwa ta mutunci, rayuwa ta nagarta, masanin hadisi, masanin fiqh. Aka tura shi, ya mutu shekara ta 189 bayan hijira. Yau shekara nawa kenan? 189 bayan hijira ya mutu. Yanzu shekara 1200 da na ɗari biyu da ɗari huɗu, 1300 ne ko da 200 da 235. To ka gani an daɗe. Sai aka tura shi Armenia alƙali. Akwai alƙali a garin, alƙali ne a garin. To aka cire shi, sai aka naɗa shi Aliyu bin Mushir a matsayin alƙali. Shi wancan alƙalin da aka cire ya ji haushi, sai ciwon ido ya kama wannan Aliyu bin Mushir. Sai wancan alƙalin ya je haɗa kai da likitan da zai duba shi, ya ba shi wani magani ce sa ido, sai kashe idon. A gaba alƙalanci ce. Da aka yi baro Armenia ya koma Kufa. Kasan an daɗe ana yi ke yawwa, shi ne dalili kasancewa an daɗe ana yi don kai a hankali. To da ya dawo Kufa, malami ne, sai sa aka tara duk littattafansa, sai sa amintattu suka tara littattafansa, aka haƙa rami aka binne. Abin da ya sa ya binne, kada wani mutum ya zo ya ɗauki littafin sai masa ƙage a ciki, a zo a ce shi ya faɗa. Da aka rufe. An fahimta? Tunani ne wanda ku tunda mutumin da ya gano an kashe masa idanu bai tsoron kowa ba, sai tsoron kowa, tun da ya riga irin wannan ta kasance. Allah ya kiyaye. An Hisham bin Urwa qala akhbarani al-Qasim bin Muhammad. Qasim bin Muhammad jikan sayyidina Abubakar ne, malami ne na ƙarshe da zaka ce da shi malami. A baya magana. Lokacin da Umar bin Abdul Aziz ya zama halifa, Ya zama amirul mu'minin kai a Madina, aka ce me wa yanzu budurwa za ta yi magana, ko da shi ba shi da magana. Shi a wurinsa komai ba zai aikata ba kawai, shi komai sai dai aikata shi, zance ba aiki baya so. To wata rana yana sallah, wani mutum ya zo yana sallama sai ce, kai ne ka fi ilimi ko Salim? Da Salim da Qasim da Ali su uku dukkansu ‘ya'yan kwarkwara, dukkansu. To shi ne ya tambayi Salim, ya tambayi Qasim, ya ce da kai da Salim wane ne ya fi ilimi? Ya ce subhanallah. Ita ka tambaye shi, subhanallah. Idan shi ka tambaye Salim, abin da ya sa yana jin nauyin ya ce shi ya fi ilimi, bai kamata ya faɗa haka ba. Ina jin tsoron kuma ya ƙarya ya ce Salim ya fi ilimi. Ita je ka tambaye shi lafiya. Sai ya tambaye Salim ya ce a Qasim. To wannan a zamaninsa a Madina ba san wanda ya fi shi ilimi ba. To a hannun Aisha ya girma. An Abdullahi bin Zubair radiyallahu anhu kala, Abdullahi bin Zubair ya ce ma ra'aytu imra'atayn ajwad min Aisha wa Asma. Kun san shi Abdullahi bin Zubair ba kuɗi ba sa tabuwa a hannunsa, in suka shiga aljihu ba zubi yake musu ba, ɗinkewa yake da ƙyar suke fita. To shi ne yake shi bai taɓa ganin masu kyauta da alheri kamar Aisha da Asma'u ba. Aisha kanwa uwarsa ce uba ɗaya, Asma'u uwarsa ce, amma a hannun Aisha ya girma. Dalili shi kansa ya taɓa bawa Aisha kyautar dinare 180,000. Ka kusan dinare ɗaya kuɗi ne yanzu, sai ba ta kyautar dinare 180,000 a ranar guda ta rabar da su. Wata ran Mu'awiya ya aiko mata da wani jauhari, wani kayan ƙaro na zinariya ko na azurfa ko wani abu makamancin wannan, ƙimarsa dinare 100,000 ne, amma ta rabar da shi. Ya ba ta in dai kuɗin ka ba ta kashe kuɗi da yawa ba, da rabar da kuɗi ba, to ba su da yawa, za ta tara kamar zai faɗa. Za ka tana da kyauta da yawa, an fahimta. To babarsa kuma haka, ita kuma babarsa annabi ya ce da ita kada ki ɗaure da kake. To shi ne yake shi bai taɓa ganin mata masu kyautar waɗannan su biyun ba. Shi ce wajuduhuma mukhtalifun, amma kowannen su da irin yadda yake a jerinsa. Amma Aisha, ita Aisha fa kanat tajma'u shay'a ila shay, idan kuɗi kaɗan suka zo wajenta sai ta ajiye, in wasu sake zuwa kaɗan sai ta ajiye, sai sun taru sannan ta yi kyauta. Da ita ba ta son ta ba da ƙaramin kuɗi, sannan kuma ba ta son ta ba wa waɗansu ta hana waɗansu. Hatta idza kana ijtama indaha, idan kuɗin sun taru da yawa ƙasa mata raba. Wa amma Asma'u, amma ita ko Asma'u fa kana ta kasance la tumsiku shay'an li gadin, ba ta ajiye kwabo dan gobe. Kai kada kai haka, yau ka ajiye 1000 ma dan jibi,